أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddare mu da rayuwa zuwa wannan rana ta Talata, ranar 1 ga watan Ramadana, watan 9 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 42, wanda ya daidai da 13 ga watan Afril, watan 4 kenan, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lisahin ya tabbata shekara 2000 da shekara 21. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada muna wannan wata mai albarka, watan rahama, watan alkhairi, watan samun gara ɓasoshi daban-daban, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala wurare daban-daban ya sanar da mu matsayin wannan wata mai albarka da kuma falalolin da ke ciki. Musamman a cikin wannan wata akwai wasu kwanuka da sun kahi sauran kwanukan da ba na wannan wata ba daraja da matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisai daban-daban ya faɗakar da mu muhimmancin wannan wata da irin falalar da ke ga wannan wata. Dalili da wannan, Imamu Ahmad da Imamun Nasa'i suka ruwaito hadisi daga Abu Huraira, Allah shaida da shi. Abu Huraira yana daga cikin sahabbai waɗanda su suka fi kowa ruwaito hadisi, shine na ɗaya ga ruwaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Huraira, Allah shaida da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yin albishir, yana albishir. Yau in tare ka nace maka wane albishirinka, zaka ce min goro, ko wane ba ni goro zan sanar da kai kaza, za ka yi gaugawa ka ban don in sanar da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, bai huruci bisa ga son rai sai abinda Allah ya ce shi faɗa. To gashi yana wa sahabbai ne albishir. In an ce yubashiru, ma'ana yana albishir kowane lokaci watan Ramadana ya zo, yana wa sahabbai ne albishir. Idan ma wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisan suna nan zube. Albishirin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan gare mu har ranar da rayuwar mu suka koma ga Allah. To yana masahabbai ne albishiri da kuma me kusantowar watan Ramadan. Wannan yasa kowane sahabi, suka wuce tabi'ai, suka wuce tabi'ut tabi'ina, suka wuce manyan malamai magabata, duk lokacin da watan Ramadan ya wuce za su roƙi Allah ya sake gwada musu wani watan Ramadan, saboda babu wata kasuwa wadda aka cin riba a samu ganima irin watan Ramadana. To yana ma sahabbansa albishir da zuwan watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce musu, watan Ramadana ya zo muku, wata ne mai albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta muku azumin watan Ramadana. Kamar yadda muka sani, aya gaba ɗai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya ita ce ta nuna wajabcin azumin watan Ramadana wanda yake daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wajabcin watan Ramadana a hadisai ba ɗaya ba.
Malaman duniya sun yi ittifaki a wajabcin azumin watan Ramadan. To sai manzon Allah ya ce wata ne mai albarka, Allah ya wajabta muku azumi ne. Cikin wannan watan mai albarka nan za a buɗe ƙohohin aljanna. Annabi ya ce za a buɗe ƙohohin aljanna. Idan aka buɗe ƙohohin aljanna kenan ana kira gawa ga 'yan kasuwa. Ina ɗan kasuwa mai kasuwanci? Yau da gajiya an buɗe ƙohohin aljanna gaba ɗaya. Duk inda ƙofar aljanna take an buɗe, mai shiga ɗaya aka so. Ina manoma? An buɗe ƙohohin aljanna. Ina 'yan kasuwancin suga da madara da ƙwai da tumatur da sauran Lipton da sauran abubuwan da al'umma ka amfani da shinkafa da gero, abubuwan da al'umma ke amfani da su a watan Ramadana. Manzon Allah ya ce an buɗe ƙohohin aljanna. Duk sadda Ramadana ya zo za a buɗe. Shi ne sa su sahabban da wayan sun ka biyo su da wayan sun ka san manufan manzon Allah da alherin da annabi yake kira, da Ramadana ya zo kowa zai shiri. Wani ma wata 6 zai yi shiri, yana shiri, yana tara kuɗi kaɗan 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 yadda zai ci yadda al'umma a watan Ramadana. Kuka 'yan kasuwa, rawar da za ku taka, rawar da za ku taka ku samu shiga aljanna kai tsaye ga dukiya, to shine ku sassauta ma al'umma farashi. A sassauta suga, a sassauta madara, a sassauta kaji, a sassauta kwai, a sassauta bambita, duk kayan da al'umma ka amfani, kayan ganye, masu lemu, masu ayaba, masu mangoro, masu kankana, duk abin da al'umma ka amfani a sassabta ma al'umma, saboda me? Mu samu shiga wannan aljanna da take tana nan buɗe tana jiran mu. Wannan shi manzon Allah yake nuhi, an buɗe ƙohohin aljanna, saboda haka son ɗaya aka yi a samu masu shiga. Ashe kenan idan mutum ya ce to da kayana suna dubu dubu, tun da Ramadana ya zo 300,000 zan sai suwa ko da 200, bai da buƙatar shiga waɗannan ƙohohi na aljanna. Saboda me? Watan Ramadana watan tausayi ne, watan rahama ne, watan sauwaƙawa ne, watan rahama ne ga al'umma, watan sadaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk duniya ya hi kowa alkhairi, ya hi kowa sadaka, ya hi kowa kyauta. Amma an ruwaito idan Ramadana ya zo to ya hi girgije, ya hi iskan hadari baiwa, duk baiwar da suka sai ya linka. Saboda me? Samun wannan falala. Tare da shi an yahe mai, an gafarta mai, har in zai yi laihi bai yi laihin ba kuma bai yi, amma an yahe mai duk abin da ya yi da abin da zai yi. Amma da wannan in watan Ramadan ya zo yana ƙoƙari ya aikata aiki na alkhairi domin ƙohohin nan na aljanna da aka buɗe. Da haka wannan bushara ba annabi yana yi ba ne kawai don a yi dariya a ji daɗin an buɗe ƙohohin aljanna. A'a, ka yi aiki yadda za ka shiga aljanna, ka sassauta ma mutane. Idan ma ba ka da dama, ba ka da halin da za ka sassauta farashi na kayan more rayuwa waɗanda aka amfani ga Ramadana, to ka riƙe farashin nan yadda yake a Rajab, radda yake a Sha'ban, to ka riƙe shi har Ramadana, Shawwal ya wuce ka riƙe, za a gano lalle ka tausaya ma al'umma. Saboda me? Farashin bai karu ba. Amma a ce da Ramadana ya zo komi ya ƙara, kowa ya ƙara kuɗi, masu fatauci sun ƙara, kowa ya ƙara, jirga-jirga ta ƙaru, mu'amala ta komi ya ƙaru. To me mafari? Shin kayan da aka amfani da su cikin watan Ramadana aka noma su na kayan ganye? Dabino cikin watan Ramadana aka noma shi? Shinkafa cikin watan Ramadana ne? Bombita da sauransu duk cikin watan Ramadana ne? Zaka ce kwai kila Ramadana, ai ana wata 2 wata 3 ana ɓoye kwai don jiran Ramadana. Kamata ya tunda an ɓoye an tara, idan Ramadana ya to a tausaya ma al'umma mana. Ko kiristoci, ko kiristoci, ko kiristoci waɗannan da sun san abin da suka yi, idan lokacin ibadunsu suka zo za su sassauta ma al'ummarsu don neman samun gafara. To mu da adda addini original, to mu ya kamata mu sassauta tun daga ƙohohin aljanna buɗe kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata buna. Sannan ya ce a cikin wannan wata akan ruhe ƙohohin wuta. An rufe ƙofar wuta, don haka babu wani abu wanda za a yi na shiga wuta yanzu an ruhe. In dai ka ga kanka wuta, to kai a jagora ɓanna kenan. Sannan a cikin wannan wata ne ake ɗaure shaiɗannu, maradatu shayatin, Kangararrun shaidannu wayannan da ka hana ma yara zuwa masallaci, su hana musu zuwa wurin wa'azi, su hana musu zuwa makaranta, su hana musu zuwa wurin ibada, su hana musu su kyautata ma iyaye. In baba ko ina suka aika yaro yayi nan, to an daddaure su, an kange su. Da haka masallatai za ga sun cika, wuraren ibada sun cika, wuraren tafsiri sun cika. Saboda me? Albarka watan Ramadana, an daure kangararrun nan masu sa kangara, duk an daure su. Da haka in kayi don kanka kai abinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen wannan hadisi ya ce a cikin wannan watan akwai wani dare wanda ya yi wata 1000 daraja. Malamai suka ce wata 1000 ya kai wajen shekara 83. Wanda duk ya yi ibada cikin wannan dare, ya dace da wannan daren, to ibada ta ta wata 1000 wanda ba wannan daren ba. Kenan kai shekara 83 kana ibada, mutum ya to ya yi dare guda ya yi wata ibada wadda ya hika samun daraja da falala. Ashe ba ƙaramin matsayi ba ne, ba ƙaramin daraja ba ne gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi muna albishir wanda ya kamata dukkaninmu musulmi mu yi ƙoƙari mu yi aiki da wannan albishir. Sai ya ce a ƙarshe, duk wanda an ka haramta ma alherin watan Ramadan, duk wanda an ka haramta ma alherin watan Ramadan, an ruhe wuta sai da ya shiga, an buɗe aljanna ya ƙi shiga, duk waɗanga abubuwa na shaidannu kangararru an ɗaure, amma sai da yawa Allah ta'addanci, to hakika ko an haramta mai. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon aikata abubuwan da za su zamo rahama da tausayawa da sauƙi ga al'umma. Ya Allah, kada ka samu zamo masu tsanantawa ga al'umma. Nan zan takaita ga wannan takaitaccen jawabi. Muna roƙon Allah shi muna jagora wannan wata na Ramadan. Allah ka ba mu ikon azamtarsa, ka ba mu ikon yi maka da'a ciki, ka sa mu zamo cikin waɗanda za a gafarta ma da samun rahama da 'yantawa daga cikin wuta. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.